Idan Allah na magana, duk duniya magana kowa expire ce. Shi yasa dokar farko a Ƙur'ani, a daidai lokacin da Alƙur'ani ke magana, a daidai lokacin magana kowa, ko ta mutum ko ta mala'ika ko ta aljani, ta yi expire. Saurari abin da Allah ya faɗa.
Gaskiyar labari.
Shi yasa kake ganin ko addini ne aka ce ga abin da Allah ya faɗa, to magana kowa expire ce, ko mala'ika ko mutum ko aljani. Ya ce tilka ayatu, ka tara hankalinka, waɗancan ayatul kitabi. Sai aka yi ismul ishara lil ba'idi. Farkon littafin ma ismul ishara lil ba'idi aka yi. Yawwa, yayi haka. To tilka, waɗancan ayoyi, sai aka yi murafin ɗinsu ga kitabi. Waɗancan ayoyi kuma aka ce na wannan littafin. Ai ayoyi, tun da Allah ya fara addini yake nuna wa ɗan adam ayoyi. Yanzu wasu ayoyin ma ba za ka gansu ba. Mun ba Musa tis'a ayatin. To yanzu kuma watakila ba abin da za ka nuna a cikinsu, sai dai da yake kasan an yi kasan kwaɗo akwai sauran shi har yanzu. Da a cikin ayoyin akwai shi ko babu?
Akwai shi.
Allah ya faɗi kwaɗo. To shi ne za ka sani, amma kuma irin bala'in da ya zo da shi a wancan zamanin, yanzu ai ba shi ya zo da shi ba.
Kwaɗan ne dai kawai.
Kwaɗan ne dai ka sani, sai kwarkwata.
Ƙwarai, ba bala'in ba.
Ba bala'i.
Gaskiya.
To jama'a mu lura anan, sai ya ce wa ƙur'anin, aka yi adafi na mudafun, aka yi mubinin siffatun minal ƙur'ani. Ga kuma wannan ƙur'ani nan aka kira sunansa ƙarara, wanda ko jahili ya san sunan kenan. Akwai sunaye da aka yi ƙur'ani, amma wannan dai shine me? Shine tauraro.
Ƙwarai kuwa.
Dan kowa ka ce mai ƙur'ani, amma da zaka ce mai zikirul hakimu nake karantawa, wani ba zai gane da wuri ba. Amma ka ce ƙur'ani, sai aka ce mubinin, shine mai yin bayani. Duk da dai manya sun ce ba bayanin girma babu hankali kenan ba. Shi kuma littafin siffarsa ma bayani, kuma mai hankali shi ke gane bayani. Allah rama, kun ji ya sa wata shadda rubbama. Idan aka yi rubama babu ƙarfi, aka yi rubbama, to fassara su daban-daban ce. Kaga nan sai mana mai rubama.
Ru ba ma. Ƙwarai kuwa. Shadda ce ta zo da ƙarfi.
Shadda ce ta zo da saboda faduwar ba mubinin ru.
Ƙwarai kuwa.
A nan gurin ba nake gaya maka. Yawwa, kar ka je ka ce ba haka gani a allo ba.
Allah ma haka yake ma.
To amma in yi rubba ya ba ƙarfi, to fassara kuma ba ɗaya bace. Ya ce da dama ya waddu lazina kafaru, waɗanda suka yi wa Alƙur'ani tawaye za su yi buri laukanu musulmi na, ina ma sun miƙa wuya ga Allah sun zama musulmi. Idan ka ji ana kyamar ka zama musulmi, to musulmi ɗanwa wannan ƙarin banzar shine Allah bai so. Ko tsayawa aka yi gaban Allah, abinda Allah zai hukunci da shi addinin musulunci, ba zai maka hukunci da kowace irin ƙungiya a duniya ba. Dama Allah bai sa a yi ba, bai aiko mata. Kai ka taba jin wani annabi a ce annabin ƙungiya kaza ne? Ba taba yi ba. Annabi Muhammadu annabin musulunci ne, ba annabin ƙungiya ba ne. Da ka ji ƙungiya mai albarka, shi kansa ya san ƙarya yake. Ba wata ƙungiya da Allah ya wa albarka, babu ita. Ba ma sai Allah ya ce a yi ta ba sannan ta samu albarkar. To musulunci ya ce a yi, amma in ba su ji ba sai ya ce zarhum, ka bar su, ya kulu, su ta ciye-ciyen haram ɗin, wa ya tamatta'u, su ji daɗi da sunan addinin, wa yulhihimul amalu, buri ya ci gaba da ɗauke musu hankali su bar littafin Allah, fa sawfa ya'lamuna, za su gane ba su da hankali. Kuma na abubuwan shine fa da mutum ya ga za ka tare masa gaba, ka hana shi maula, ka hana shi ci da addini, ka hana shi cuwa-cuwa, ka hana shi wuru-wuru, aya ce kuma ta hana shi ba kai ba, yanzu nan sai ya jefa ma kalmar kafirce, ce baka san annabi.
Haka yake.
Kuma fa wuru ne ka ce Allah ya ce baya so a yi, shi ne laifinka kawai. To jama'a ku lura, wa ma ahlakana min qaryatin.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
نعم.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Wa qalu, ya ce wa ma ahlakana min qaryatin, duk wata alƙarya da kaji Allah ya hallaka su, Samudawa.
Adawa, mutanen Salihu kenan, mutanen Musa, mutanen kowane irin annabi, illa walaha kitabun, sai ya zama wannan jama'ar tana da littafi ma'alumin sananne.
Subhanallah.
Jama'a, tsakaninku da Allah, yanzu a duniya littafin musulunci sananne wanne ne?
Qur'ani.
Ko baka ƙaunar Allah, dole ka ce Alƙur'ani. Amma idan ka je wata ƙasar da naka ba a ma san shi ba a ƙasar, wallahi ba a ma san shi ba. Amma in dai ana sallah, ko duk inda ka je a duniya, mutane su gama sallah ce, to wai ku da Allah kun san wani littafi Qur'ani?
To ai su mara
A rena su, ai sai wani ma ya mare ka.
Marasa addinin ma sun san Qur'ani ne littafin.
To ko Kirista ya san Alƙur'ani shine littafin musulunci.
Kwarai kuwa.
Yau kuma masallacin riga yake ce maka in ka dogara da Ƙur'ani sunanka kafiri. Amma ga ayan nan gaba, ku yi ta haƙuri. Wannan bala'i da muka tsinci kanmu a ciki saboda an saukan mana da Ƙur'ani, mu ma muna da namu littafin ma'alumu. An sauka mana da littafi, mun aje gefe, mun ce shi kaɗai bai isa ba kuma bai iya ba. Wannan magana babu yadda za a yi ta fito a bakin mai hankali. Shi ɗin da yake wannan magana, da za ka je ka nuna shi ka ce, to ai kai ma baka isa ka gaya mun magana ba, ransa zai masa daɗi? Sai Allah za ku riƙa nuna ku ce bai isa ba, saboda gogewar munafici ku ce wai har ma wata muguwa aƙida ce. Idan muka ce Ƙur'ani ya isa, muna nufin Allah kaɗai fa ya isa.
Wannan gaskiya ne.
Sai kuma ka ce muguwa aƙida.
Subhanallah.
Saboda mugun jahilci. To ku ji da kyau, ku yadda ko kar ku yadda, duk al'ummar da kuga Allah ya turo bala'i ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, su ne wa littafinsa bala'i ne, shi yasa ya kenan. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, ba wata al'umma da za ta riga lokacinta, babu. Duk irin rashin kunya da kafirci da barna da al'umma za su yi, Allah yakan ƙyale su sai lokacin da ya ɗiba ya zo sannan.
Kwarai da gaske.
Domin ana gaya maka ai an yi zamanin Fir'auna, ya yi abin da ya ga dama, ya yi kafircinsa, ya yi zaluncinsa, ya ɗaga hannu ya ce ba Allah sai shi, kuma Allah ya watsi da shi.
Kyale shi.
To yau dan kun zagi Alƙur'ani, kun ce bai isa ba, kun ce Kala Kata ne, kun ce tatsine ne, Allah yana nan a dashi kuka zuba, ku jira ranar ɗauka. Ku jira ranar ɗauka. Ba dai Ƙur'ani ba ne, ba a taɓa gaya mai magana wulaƙanci Allah bai wulaƙanta wannan mutumin ba. Tafiya na nan tafi. Sai ce wa ma sakiruna, amma kuma duk abin da kuke in lokaci yayi Allah ba zai taɓa ɗaga muku kafa ba. To ga ayar da nake magana yau ta dira akan masu wa'azi kuma.
Lalle.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Ya isa.
Na'am.
Wa qalu, taron munafukai, taron maguzawa, taron zaune gari banza, taron 'yan iskan gari, taron waɗanda Allah ya tsine wa albarka.
Kwarai kuwa. Dole.
Suka ce ya ayyuhal lazi, ya wanda nuzila alaihi zikiru. Dan Allah, zikiru zallan Qur'ani ne ko ba zallan Qur'ani ba ne? Ku lura da wannan mutane da na lissafo, sai da suka nuna annabi, suka ce ya wanda aka saukar wa wannan tunatarwar, innaka lamajnun, aka kawo harfin taukidi, ka tabbata cikakken mahaukaci. Wannan Annabi Muhammadu ne tsinannu suka gaya mai, Annabi Muhammadu ne munafukai suka gaya mai. Idan an gaya wa annabi cewa mahaukaci ne, dan Allah dan annabi, dalilin me yasa aka gaya wa annabi mahaukaci ne?
Dalilin Qur'ani.
Dalilin Qur'ani ko?
Haka.
Da suka ga suna ta yin cewa annabi mahaukaci ne, labarin bai canza ba, tafiya na tafiya, sai suka dawo suka ce kai, baliftarahu. Sun ga dai tafiya na tafiya, sai suka ce kawai shi yake zaunawa ya kirkira. To yanzu dan Allah, idan akwai hadisi nashi ne, akwai wahayi na Allah ne, dan Allah me za a fito a ce? Mu ma zance ba muna yi ba, shi ma zancensa yake rubuta, haka za a ce.
Da aka ga taƙici, aka yi wa Annabi sharri, aka ce babu wani wahayi da Allah ke mai, shi yake ƙirƙirawa. Aka ga wannan ma dai tafiyar musulunci na tafiya, sai aka ce bal huwa sha'irun. Aka ce a'a, magana hauka duk ba hauka ba ne, kawai ya rena muni. Maganar ƙirƙira ba ƙirƙira ba ce, kawai mawaƙi ne, kawai yana ta ci barkatai ɗinsa a gari. An tsaya nan ne? Ai ba tsaya ba. Da suka ga an ce mahaukaci, ƙur'ani na tafiya, an ce mawaƙi, ƙur'ani na tafiya, an ce ɗan ƙirƙira ne, fassarar ma shi ke ƙirƙiro ma karatun gaba ɗaya. Zan zo kai ma da ake cewa ƙirƙira fassarar ka kake yi. Aga ƙur'ani na tafiya.
Aka ce argasu ahlami.
Ƙalu Bal qalu abgasu ahlamin.
bal qalu.
Suka ce a'a, magana hauka ko magana waƙa ko ƙirƙira ba ita bace, kawai hatsaniyar mafarkinsa ne. In ya ce ƙoshe kwanta ya bacci mafarki, zai ce Allah ne ya gaya masa. Munafiki bai da matsaya. Wannan Annabi fa aka gaya wannan magana. Tabbacin ka kama layin da Annabi ya faɗa, kai kuma yau naka munafukan sai su zo su ce ai Kala Kata kake yi. Munafukai da jahilai dama karatun kenan. Idan mutum ya buga ya buga, ya je ya ci amana a wata hukuma da aka bashi, watakila ma har EFCC ta zungure shi, sai da ya riga cewa to aqidar ta tsine a shekara ta kaza da kaza an yi Maitatsine a Maiduguri, nan ma Kano an yi, nan ma shi yasa da aka yi kuma muna gaya wa gwamnati, nan ma bala'i na nan tafe, an yi Maitatsine. Ba a yi Boko Haram ba? A masallatan suwa aka karantar da Boko Haram? Shekara 10 nawa Boko Haram? Shekara 10 nawa suke kashewa? Wanda kuka ga suna garin nan, na yadda da maganar wani malami ya ce harkar Boko Haram ɗin nan fa magana ce guda ɗaya: akwai nagari masu jan baki, akwai irin su alarama masu fassara. Ka gane karatun? Har yanzu suna nan cikin gari, munafukan Allah suna karantar da Boko Haram ɗin, da an yi motsi sai su ce a kashe. Su kuma can sai suka ɗau makamin suka ce to bari su yi fassara. Duk su ne. Malami ɗaya cikin su na ji yayi wani adalci, Malam Bello ya ba Sakkwata, ka san shi kaifi ɗaya ne. Yawwa, ya ce ‘yan uwanmu ne, ba za mu ce ba ‘yan uwanmu ba ne, ko ba haka ya ce ba ne? Sai dai mu kira su mai musu nasiha. Duk munafukan nan ka taɓa ji sun ce ‘yan uwansu ne su? Saboda ya fi ku adalci. Amma da an ta ni ban ma san yadda aka mai tatsinin ba, tunda ni ban sani ba. Abinda muke magana, Alƙur'anin nan kullun tambayar da muke shine Maitatsinin ko shine Kalakata? Tambayar da muke kenan. Kuma wannan tambaya ta keɓanci almunafiquna khususan, munafikai kawai muke tambaya. Amma musulmi sun san Alƙur'ani ba Kalakata ba ne, ba tatsine ba ne. Amma munafikai ba, in ka ji sun faɗi waccan kalmar, ƙarya suke, da Alƙur'ani suke. Yanzu jama'a, da aka ce da annan mahaukaci, da wa ake? Kafin Ƙur'anin sun ce mai? Da suka ce mawaƙi fa, kafin Ƙur'anin sun ce? Da suka ce boka fa? To kaga su ma haka munafukan yau haka suke, dan su kawar da jahilai kar su ga mutuncin Qur'ani. Idan aka ce Kala Kata, aka ga ta ci, tafiya na tafiya, sai a dawo a ce ta tsine. Idan abin ya ƙi ci, tafiya na tafiya, sai a zo a ce Yan kwangilar Yahudawa.
yan kwangila.
Idan an buga an buga nan ga abin ya ƙi ci, sai a riƙa cewa kai ƙaramin ɗan iska ne. To in babban ɗan iska ya dira, kai ƙaramin ɗan iska ka tsaya.
Daga nan sai magana adda kuma.
Ana tafiya dai, abubuwa na tafiya, sai wani ya ce billahi lazi, saboda ya gama haukace gaba ɗaya, in na haɗu da shi a kwana da adda, wallahi sai na kashe shi. Dala ɗan ta'adda ke kisa ko mai bin Ƙur'ani? Ka san me wannan kalmar? Baya bin Ƙur'ani, bai kuma yadda da Ƙur'ani ba.
Ko alama, ko alama.
Sai su ce mu ba mu ce Ƙur'ani muke faɗa da shi ba. Ai ƙarya kake yi, ai ƙarya kake.
Allah da Qur'ani yake.
Wallahi billahi da Alƙur'ani kake. Yau muna daina cewa ga abin da Ƙur'ani ya faɗa, ba sunan mu haka ba. Shi ma Annabi da ya ce ku yi haƙuri na daina karanta muku Ƙur'ani, a wajen munafukan baya ba sunansa mawaƙi ba, ba sunansa boka ba, ba sunansa ɗan shan jini ba, ba sunansa mahaukaci ba. To saboda haka muke so mu gaya muku, Wannan zantukan banzar ko gezau ba za su sa mu bar abin da Allah ya sa mu ba, mu kama abin da wasu shaidanin da ba mu san su ba, ba su da halitta, ba a ce annabawa ba ne, ba a ba su annabci ba, ba a aiko su ba, mu saki abin da Ƙur'ani ya faɗa mu kama su. Yanzu ina so muku wani magana. Mutumin da ya ce da zai ga Malam Yahaya da adda zai kashe shi, da mai Ƙur'ani ne ɗaya ya faɗi wannan magana, ya kuke ji za yi?
Ta za a yi dama mun ga.
Wato a haka su sunna ce ba ta'addanci ba. Haka kawai wani ƙazami zai zo ya sa Ƙur'ani gaba, wai yana baka labarin Maitatsine. Muna baka labarin Ƙur'ani saboda kai ɗibgagge ne, munafiki a cikin ma munafikan ɗibgagge, ka ce mana wai Ƙur'ani. Ai Ƙur'ani daban, ƙalaƙata daban, tatsine daban, Boko Haram daban, kuma musulunci daban, kuma ƙungiya daban. Kai Boko Haram da cikin ɗariƙa ta ɓulla, ya kake gani?
Da sun
Ba ta ɓulla ba ma, Shehu Tijjani an zuba mai kaulasan ba iyaka. Kuma renin hankali, wai da an ce Bukari da Musulun sai ka ce an ƙaryata Annabi. A cikin Bukari da Musulun ƙala Rasulullahi aka ce. A cikin Jawahirul Ma'ani ba ƙala Rasulullahi?
Shi kana Rasulullahi su ma haka ne.
Dan me duk kai watsi da su ka kafirta ma shi mai littafin ma gaba ɗaya? Ƙala Rasulullahi ciki me yasa baka zaɓe ta ba? Saboda haka an wuce lokacin da wani ɗibgagge zai zo waye lacca akan Ƙur'ani mu ji cewa a Ƙur'ani ba gaskiya ba ne. Ba wai ta tsine ko Kala Kata ba, duk sunan da ya fi maka bala'i ma a rayuwa ka faɗe shi. Muna nan daga Ƙur'ani sai Ƙur'ani. To yanzu wannan ba annabi ba ne, nuna shi ba ake a gari dalilin Ƙur'ani, ana cewa a hadha allazi ba'atha Allahu rasula. A'a, bakar magana iri iri. Je kana yi ka tarkacen gari, watsatsen munafikin malami. Yanzu kun ga daga dirawa Qur'ani sai dirawa Qur'ani, da kai magana ce mu ba Qur'ani muke dirawa ba, ƙarya kake yi. Kuma ku ke jawo bala Najeriya ma bala'i. Maimakon a mutunta Qur'ani, gaba da mu ta ba gaira ba dalil. Yanzu kai da a ce wani EFCC ta taba kama shi, a kake ji? A ce a wani dan Amar na can da kyar muka karɓo shi hannun EFCC, an ba shi matsayi, da ya ga uwar bari kuɗin ba zai iya biya ba, ya ce ya aje. Ka aje ko an ce ka aje dole? Da ya kake zato a ce Ƙur'ani kake karanta, EFCC ta kama ka da kira ka kwato ka?
Kano ta.
Kano, ai wallahi wani iya san gidanka ma ya zo da itace ya tsaya, saboda kai duk abin da kai Ƙur'anin ne, ai Ƙur'anin ne ce ai. To ku ji da kyau, duk sunan da za ku yi a duniya ku biyo Ƙur'ani. Babu yadda za a yi mai imanin gaske ba Ƙur'ani. Ni ba ina isa muku da saƙo, kama daina wahal da kanka. In dai kai mun wa'azi ne in zama ɗan ƙungiya, har abada gara ma kakkai mun, wallahi tallahi ba zan zama ba. Balle in zama wanda zan ɗau makami in shiga dajin Sambisa. Wallahi ka hutar da kanka. Ba wani karatu da za ka yi mun yanzu ka halatta mun ƙungiya, na san ƙarya ce kawai za ka yi mun. Kuma idan wannan gurin bai mun ba sai ƙungiya. To idan dai Allah ya sauke kaga na ce Ƙur'ani bai mun ba, to ba zan yi ma musuluncin ba. To Allah ka ce bai maka ba, to me za ka yi kuma?
Wallahi ka ga ka bashi duka kawai.
Saboda kar ka ɓata ma lokacinka da zagin ka a kaina, kaina nake magana, da duk irin wa'azin da za ka yi dan shiga ƙungiyar ka, wallahi ka makara, ba zan yi ba. Sai dai mai jan baki.
Yawa ya yawa ne.
Saboda ka ku lura da kyau, aka fara zaga da wulaƙanta Annabi. Ƙarshen zagi a ce maka mahaukaci a gari. Yaro ya yadda kai mahaukaci ne, yarinya ta yadda, babba ya yadda kai mahaukaci ne. To saboda haka wannan kalma ce ta wawaye, ba tun yanzu ba ayat ta sauka. Kuma wannan shi ke hana wasu bai yadda da Qur'ani, wallahi da yawa. Kuma wannan ba karatu ba ne, zagi ne. Ai ta malai masu kai ce a wajen zagi ba sa kuskure, amma da an zo jan aya sai ka ji ana litubayyana lahum, litubayyana lahum. Amma a zagi, a zagi Ba a kwata.
Ba sa kwata.
Wannan iyaye na alarama ina ka ja ne lau mata tina bil mala'ika ko? Allah ya ce ku duba da maguza nan bayan sun gama zagi, wai ina ma a ce da mala'iku ya zo, ai dama dama.
To ba da mala'iku ba, ko sama ka sako musu ka ce su yadda, jira aya tana nan, wallahi ba za su yadda ba.
Allah.
Saboda me? Hanyar cutar su za ta doɗe. Suka ce wai lau ma ta'tina bil mala'ika in kunta minas sadiqin. Sai Allah ya ce a ba haka muke ba.
ما تنزل الملائكة إلا بالحق.
Na'am.
وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Ko kana so ko baka so kuwa. Allah ma ta ma tanazzalul mala'ikatu, nan kuma sai na ga ma nunazzilul mala'ikata. Ya ce to tun da ka ce babu ka da musulmin, ya za ka ce nan ban kaura ke na sunan wani gari? Ma nunazzilul mala'ikata, Allah ya ce mu ba saukar da mala'iku muke ba illa bil haqqi, sai ta dalilin gaskiya. Yanzu an nan ba ana zaune lafiya ba? To washe gari duk layin da ka shiga sai ka ga soja. Da Allah sai an fassara ma an ce ba lafiya?
Bayan ba sa.
Ai ba sai an fassara ma ba. To idan wulakancin ku ya kai ƙarshe, in dai ka ga mala'iku sun dira, to ta ɓaci. Ka ji ba farin ciki. Wa ma kanu izan mun zarina.
Ƙwarai.
Idan hakan ta faru ba mu kasance masu ɗaga kafa ba. In dai sai da bala'in Allah ya zo za a ɗaga ma kafa. Ka ƙi karanta Ƙur'ani daga yarintarka har girman ka, baka san komai a Ƙur'ani ba, an karanta ka ce ka alƙato. Da Allah kai ka tsaya kai tunani, anya kai a haukan ma irin naka fa daban. Ya kai ka gano haka? Ba karanta Ƙur'anin ba, baka karanta hadisin ba, kuma ka ce Ƙur'ani zai ɓadda kai. Idan Allah da ya halice ka ya ce ga Ƙur'ani ya ɓadda kai, da Allah ka gaya mu abin da zai shirye da kai. Kullum a sallah ihdinas siratal mustaqima, sharri kawai, baka san fassarar da kake ba. Idan aka aje ka ce to me siratal mustaqima kuma? Shi yasa suna gigita tunanin mutane ne, kullum ya zama kana da naka karatun ko kaɗan ne. Amma in dai na malam zaka ba a media, ba ma irin malaman nan namu na zamani, daga zagi sai zagi, daga sharri sai sharri. Mu tafsirin mu an san malam wani ga tafsirin sa nan, tafsirin Maitatsine ba a san shi ba. Wallahi ni ma ban san tafsirin sa ba. To amma a ba a san shin ba ma, wani makaryaci yake cewa wai in an zo sarabiluhum min qadranin maballi ne. To ni yanzu me a jikina nan? Wai maballi ne haram. To ni na ga maballin, ni ne tafsirin koko? Kuma sun ce bai da tafsiri, gidan uwanwa ka samo wannan kuma tafsirin kai? Ai ba zagi ba ne, tambaya. Ai kowace wa tana da gida. Ko ba sai ai magana ku ce zagi, ba zagi ba ne. Da ka ce sarabiluhum min qadiranin, wai maballi ake fasara, kun ce bai da tafsiri, gidan uwanwa ka samu wannan bayanin kuma? Tambaya ce ai. Domin kake zagi mu ma makura balle tambaya. Wa ya gaya maka? Kawo karatun da shi aka ce yayi din. To mu ba wani mutum da muke karewa, kai ka san shi ma can Maitatsine, kai ka san shi, mu Qur'ani muka sani. Kai ka san shi, ba mu za mu yi mai hisabin aikinsa ba. Ni dai zan ce ban ma san me yayi ba a duniyan ma ni wallahi ban san aikinsa ba, amma na san Qur'ani hanya aljanna, Qur'ani littafin Annabi Muhammadu, Qur'ani littafin musulmi, Qur'ani kuma littafin da munafukai ba sa so. Kuma wannan haka yake har gobe. In dai kana so ka gane munafiki, karanta mai Qur'ani. Ko shakka, ja ayar ma mana, wai za ta tile ko baka santa ba.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر.
Na'am.
يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل فأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Don kana so ka gane munafiki, yadda ka san ya haɗi zuciya ya mutu, ka ce masa Allah ne ya ce.
Haka yake.
Yanzu zai wai mai wannan karatu ba takarda ce ke karanta a 1990 kaza, an yi faɗa Maitatsine a Gombe, an yi a Bulunkutu, an yi a nan Kano, dan muguwa aƙida ta taɓa faruwa a Misira, ta taɓa faruwa ma a ana, sai da sunna ta kusa lalacewa, amma daga baya ne ke ƙarya ce, sunna ta dawo. Wai wannan duk wa'azi yake, kaga Qur'ani bai isa ba. Shi yana da laifi mana, da yana da laifi EFCC za ta kaɗo ƙeyarsa.
Ai bai da laifi.
Korarren ofis.
Ai laifi sai daga ce Qur'ani.
Korarren ofis kawai.
Dokar nan fa tana nan jama'a.
Na.
In ka taba mu taba ka, kowaye kai. In ka ja gefe mu ja gefe, mu nuna ba mu san da kai ba ma a duniya. Amma muna zaune kai mana ƙarya. Mu ba mu taɓa cewa muna Kala Kato ba, ba mu taɓa cewa muna tatsiri ba, saboda mugun hali da munafici da ƙarya da sharri. Ka ce wai dan an karanta Qur'ani shine Kala Kato. Maƙaryaci ko munafiki, maƙaryaci ko munafiki.
Korarren ofis ba.
Saboda Allah Qur'ani shine tatsini, shine Kala Kato, saboda dai kai maƙaryaci ne. Ba Qur'ani ake gaya ba. To me kake gayawa? Ka taba gaya wasu wanda ba Qur'anin suka ce sun dogara da shi wannan kalmar?
Da Qur'ani yake kafin.
Ba yan uwa ne waɗannan, ko baka san dangi ba ne?
Allah dangin su gare.
Ma nunazzilu mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idan munzarin. Allah ya ce inna nahanu, kun ji albishir mai daɗi jama'a. Ya kawo taukidi, ya ce mu ɗinnan mu ne nazzalna, kuma aka ƙara mu ne muke ta saukar da azzikira, wannan zallan Ƙur'anin, wa inna lahu lahafizuna, ko mu ne masu kiyaye shi. To saboda haka duk ɓatancin mai ɓatanci, Alƙur'ani yana nan hannun Allah, yana kiyaye kayansa sai ya tabbata.
Lalle.
Illa iyaka dai da zagi zaka mutu da bakin cikin Qur'ani, amma sai Qur'ani ya sai ka gama daga duniyar ma ka bar Qur'ani.
Lalle.
Wannan ka'ida Allah ce. Yau aka fara wannan sai ya ce walaqad arsalna min qablika fi shi'a.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
كذلك.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Walaqad haqiqa arsalna min qablika, kafin kai annabi Muhammad mun yo aike fi shiya'il awwalina, a wata gayyata mutanen farko. Wa ma yatihim min rasulin, jama'a ku ji da kyau gurin nan, ba wani dan aike da zai zo illa kanu bihi yastahzi'una, sai sun riƙa yin iskanci bihi ga wannan annabi. To yau ina kai da ba annabi ba kace zaka faɗa abin da aka yi wa annabi wahayi?
Lalle.
Ina kai da ba iskanci iri-iri, ƙarya, yarfe, ƙazafi, sharri, harara, gulma. Idan ka sa riga wankakka za a ce takoɗe, in ka sa mai dauɗa za a ce shari shari ne, taɓaɓɓe ne, ba ku gan shi ba. Ka rasa yadda za ka yi.
Ka sa original kuma sai yan kwangila sun ba kan wa kuɗi.
Ka sa shadda kuma a ce Yahudawa sun baka. Kuma shi Yahudawan da ya san inda suke ma wallahi ba zai bari mu je kusa da Yahudun ba. Ya riga ka kai ko ku je tare. Yanzu kai da mabiya Ƙur'ani ke maulan nan, shugaba na gaishe ka, bai samu zuwa ba, yana addu'a. Kai da a ce mai jan bakin nan ne yake haka, wani irin bala'i ne ba za a yi. Kuma ku gane mu fa laifin da muka yi muku kuke mana sharri da ƙazafi da ƙage, kawai takawa maula birki ne. Amma ƙarya kake, ba dan Ƙur'ani ba, wallahi ba dan hadisi ba ne. Domin hadisin ma ka ƙaryata ka tafi maular. Ka ƙarya domin ka je maula kawai ka ƙaryata hadisi. Laifin kenan da muka yi muku. Kuma ba cewa muka yi su daina baku ba, cewa muka yi dai ba halin Annabi Muhammadu ba ne. Ka taɓa gani Annabi Muhammadu ya je maula? Kuma da an motsa ka ce sunna kake, wace sunnarwa? Tafiya maula sunnar waye? Ka tsaya ka faɗa Allah ya ce ai sadaka, wanda ya ga dama ya baka shine daidai. Dan annabin ma ba maula ke tafiya ba, ta haka kuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salawataka, ko kace inna salawatika sakanun lahum sawa'un. Ya taba zuwa gidan yan siyasa ya ce Abubakar na gaishe ka, bai samu zuwa bane, ya tafi wa raƙuma. Ba dai annabi ba, kasuwa yake zuwa annabi, a ba ofisoshi yake bi ba. To wannan shine laifin da muka yi muku, kuma Qur'ani ne ya ce mu faɗa.
Gaskiya ne.
Amma wani duka ce an ƙaryata annabi, kai kanka ka san ƙarya kake. Duk wanda ya ƙaryata annabi, kai kanka ka san ƙarya kake, kafiri ne dama. Jama'a, da wanda ya ƙaryata Shehu Tijjani, da wanda ya ƙaryata Abdulkadir, da wanda ya ƙaryata Bukari, da wanda ya ƙaryata Muslim, to duk gidan da zaka jefa kowanne ka jefa su duka.
Gaskiya ne.
Shine adalci. Duk wanda ka ƙaryata cikin sunan ka ce shi ba daidai yake ba, to ka kai su gida ɗaya duk. In kafirci ne ƙaryata Bukari, kafirci ne ƙaryata Abdulkadir ko Ahmad. Dan wa ma ya ce ka zage shi? Ƙasar nan wani yawo ne ba a yi ba ana ta kafirta Shehu Tijjani? Sai za ku zo da sharrin ƙarya ku ce wani wai annabi ne ba a yarda da shi ba. Ƙarya kake yi wallahi. Ai ba mai yadda da annabi irin malamin Qur'ani, tunda shi bai yadda a yaba wa annabi zancen banza ba. Aikin maguzawa, yana fitsari a tsaye, babarsa arniya, babansa arne, kai ma ɗan arniya. To ya jawo shi ne? Ai shi ne adalci. To babu annabi ta zama haka, he babarsa.
Ba a ƙyale oshi bakan gaskiya, dole aka yi ta wuta.
Washi ka ki kai ta gidan arna?
A ina?
Wallahi sai to wani ma babansa ya mutu ne yana sata gwangwan fa. Amma ka ji cewa yake ba mata maza ba waye. Kai bawan Allah, Allah ya kara min lafiya. Ba abin da ya dame mu da kai in ba kai mana kazafi ba, amma mu Allah bai ce mi maka ba, kuma in kai mana bai ce mu zauna kan murama ba. Yawwa, wanda shine gaskiyar magana. Allah rama ina kaja wala qad arsalna rusulan min qablika fi shiyal awwal wa ma yati min rasulin illa kanu bi yastahzi'un. Ku ji wannan aya, kazalika, kamar yadda wancan misalin ke gabata, haka naslukuhu. Akwai wani guri ya ce salaknahu fi qulubil mujrimina. Haka muke cusa Qur'anin a zukatan almujrimina, yan iskan gari. Sai ka ga mutum ya iya karantawar, ya iya fassarawar, amma ya zama watsatse, saboda an ce mai wa in zana wa in saraka, ko ya yi ta zai shiga aljanna, amma kuma qara'a wa in qara alqur'ana, shi kuma dan wuta. Ka ji wani karatu fa, kuma daga sahihi, kuma Jibril ya zo da saƙon: ko ka yi zina, ka yi sata, ka sha giya, za ka shiga aljanna, ka bi ƙur'ani, ɗan wuta, ɗan tatsini. Kai jama'a, saboda haka me yasa Allah ke aje shi a zukatan waɗannan? Saboda hujja. To akwai wanda kuma ya ƙi ajiwa ma, libayin lahum ne, ya ƙi ma ajiwa.
Yi mai karanta.
Ka san munafici lalacewa lalacewa ne. Wani ma ya ƙi ajiwa a zuciyar, kuma wata guda sai an daina jin da'awar Qur'ani. Ni ba san inda aka ƙara karatun nan ba. To kai mai wannan laccar wanda baka da basira ma a cikin malaman Najeriya, kai ka manta wanda ma suke da basira munaficin sun yi laccar Qur'anin bai tsaya ba, balle kai dunku me ake ca dunkunkun.
Subhanallah.
Ya yi tafsirin azumin kuwa.
Domin ai kai ka san me ya ce. La yu'minuna bi.
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا به يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
To nan za mu tsaya, ya haƙuri, wani bayanin ya ɗan ja lokaci.
Na'am.
Saboda ka san mu in an yi mu yi, wa in aqabtum Fa aqibu Bimisli ma uqibtum bi wa la in sabartum Lahuwa khairun lisabirin.
Fa aqibu. Bimisli. Lahuwa. Lisabir. Wasbir.
Wasbir wa ma sabaruka illa billah alaihi tawakkaltu ko wasbir wa ma sabaruka illa billah.
Na yi tawakkaltu
Kai ka san wata magabaciya. Kowanne wai buɗe baki wai sai ta tsine Kala Kato, ta tsine Kala Kato. Ya wannan hauka ne ai, ba ilimi ba ne. Dama harka ce ta yan tasha. Da ashar da wannan ai duk ɗaya ne. A da ashar da wannan, da wa in zana wa in saraka, da ashar duk ɗaya ne. To ka bambanta mun, wa in zana wa in saraka ba rubutu ba ne aka yi? Iyayen annabi yan wuta ba rubutu ba ne? Aka ce annabi na fitsari a tsaye, aka ce ta tsine shi, ba rubutu ba ne, kawai kirkire ne. To duk ɗaya ne.
Ɗaya ne.
Wancan rubutun da ka gano wa in zana wa in saraka da ta tsine duk ɗaya ne. Dama aikin su ne masu sharri. Annabi a aiko mai Jibrilu a ce kai sata saboda kawai kana so ka je wani guri kai sata. To duniya ba kakkamanta da EFCC fa a duniya ma kafin na Allah.
Ba sai da satan nan ba ko.
To ba shi yasa suka koro ka ba, Allah rama da ba sai da sata ba.
Suka koro ne.
Ba shi suka koro ka ba.
Taki.
Zan fito da hoton nan ne ku gani jiya da yau. Yanzu ba ya yi dakta biyu, da kuma rabin dakta ne. Tabban na san dakta bi shi ibada. Ni ko kwa nake ma tsoma na a wani gurin bayan na wasa EFCC sun su biyo ni ma abu ya gagara. Wai kwanan nan fa EFCC ta koro shi, amma zai zo wulaƙanta Alqur'ani. A'a, haba jama'a, da Allah ku riƙa yin abin da kuda zai bi mana. Kazalika La yu'minuna bi, ba su yadda da Alqur'ani duk yadda Allah ne ya ce musu.
La yu'minuna. Wa qad kanat sunnatul awwalin.
Wa qad kalat, amma kar ku manta sunnatul awwalina, sunnatul awwalina, tsari da aka rusa mutanen farko ya riga ya wuce, kuma na kuna nan tafe. To bari ku ji aqidar maƙiyin Alqur'ani. Wasu munafukan baya ji kake kawai kullun zagin Annabi suke, su ce ba su yarda da shi ba. Ba iya zagin ba ne, wata ran durƙusa su ce suke su ce idza ja'akal munafiquna, ba zuwa suke ba, qalu na shahadu me?
Innaka la rasulullah.
Mu ma mun yarda Qur'ani gaskiya ne, amma wata fassara kuke masa juyayya. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, baka yarda da shi ba. Dan ba zai yiwu ka yarda da shi ba, duk duniya ba abin da kake jin damuwa sai an ce Qur'ani. Wallahi baka yarda da shi ba. Allah ya ce walau, ku ji aqidar maƙiyin Alqur'ani, walau fatana alaihim baban, da za mu buɗe wata ƙofa minas sama'i daga sama, kowa ya ga ƙofa ce, illa ma sha Allahu, mutanen duniya fazallu fihi ya arjuna, su wuni suna tattaki suna mi'iraji, su wuni suna mi'iraji. Nazifi ya dawo ɗazu, Awwal ya je ya dawo, majabaki ni da ba zan je ba sai ƙarshe, sai na ga da kuka ƙare. To da Allah zai buɗe ƙofa
Abin da ake samuwa kenan.
Da Allah zai buɗe ƙofa ya ce ƙudura muke so mu nuna muku wannan ƙofar, kowa ya je sama ya dawo ya gano, in ya dawo ya da Ƙur'ani gaskiya ne, da ƙalu inna ma sukirat absaru, sai sun ce wannan siddabaru aka yi, an lulluɓe idanunmu ne, siddabaru ne, ba gaskiya ba ne.
Da fa'idar.
Maƙiyin Ƙur'ani, in dai maƙiyin Ƙur'ani ne, sai ya yi haka. Wai dan Allah kun ji suna caccaka ayoyin zakka ba a gane su? Sun fi kowa fa gane su. To matso kusa, ayoyin aure kun ji suna caccaka su ba a ganewa?
Amfanin su ne.
Ayoyin kulu wa shirabu, ya bani adama kadan zanna alaikum libasan yuwari sau'atikum. Ya kamata a ce wani magabaci ya ce wannan ba sutura ba ce, kowa ya daina sa sutura.
Daga yawo gaba.
Shi yasa shi munafiki duk abin da ya san zai mai amfani a nan gurin gaskiya ne a wajensa. Kuma su ma wannan abubuwan gaba ɗaya abin da ya sa wane ne Qur'ani bai faɗa ba, da ci da sha da aure da sutura, kun taɓa ji suna ƙalubalanta? Saboda me? Su ne musu amfani. Amma a zo a ce Allah kaɗai ne mai tsara addini, ka ce sai ka ce to ya za ka yi da Ibnu Taymiyya, ya zan yi da shi? Ai ba ma san shi ba, balle in san yadda zan da shi ba. Ai ko min shi ya kai ba, ai ni da ba ai ko min shi ba, ka tambayan ya zan da shi? Wanda ya ƙara rayuwarsa a shago, ina ruwana da shi? Shi Allah ya san yadda zai da shi. Shi sun ce bai yi aure ba ko? Sai da karatu na bai je ba, haka na ji wani malami na ce a to na ji ma malamin da ya ce ɗan luwaɗi ne, kuma nasu ne. Zan tura arama bidiyon.
Ba ƙaramin shaki ba ne.
Shi yasa maƙiyin Ƙur'ani karka cewa za ka gamsar da shi. Yanzu dan Allah da suke cewa ba Qur'ani suke kalubalanta ba, tambaya 200 da mala a wani dan Amar yayi, wayewa ba Qur'ani yawa ba, kuma iya hankalinsa ji yake Qur'anin ba zai ce komai ba kai, ya kura Qur'ani. Kuma ka zo yau ka ce mana wai wani ba wani halisin nan da yake rena Qur'ani. A wallahi ƙarya kake, duk da dai dattijo ne irin majabaki.
Shi ne ma na farko.
Allah ya ce bal, Ko sun ce sukirat absaruna, an lulluɓe idanunmu ne, su dabar aka yi mana, Allah ya ce ƙarya ne, ba za su yarda da Alƙur'ani ba. Nahnu qaumun, za su ce kai ba daidai ba ne, ba wata sama da ake hawa, nahnu qaumun masahuruna, mu mutane ne waɗanda aka yi wa sihiri kawai. Shi yasa duk inda ka bullo wa maƙiyin Qur'ani, walau suyirat alai, walau suyirat menene, wala wannan qur'anan suyirat bihil jibalu aw qudiyat bihil ardu aw kullima bihil mauta bal lillahi al-amru jami'an.
Haka yake.
Saboda haka makiyin Qur'ani, ka daina wahala kanka. Allah ya faɗa, mun faɗa, mun wuce kawai. Amma abinda ba za mu yarda da shi ba, kai mana kazafi. Kai dai ka san in ba kai makarici ba ne, wai akwai wani addini Mai Tatsine?
Babu shi.
Akwai shi?
Babu.
To ni na nemi littafin na Mai Tatsinan nan ma, duk ƙaryar munafukan nan sun kasa kawo min shi.
Ba yi da shi.
Bai da shi?
A ina ya gani?
Kuma an yi shi, sunan shi kuma kenan?
A'a.
Ƙarya ce fa na munafukai ce. Wallahi ba wani mutum Mai Tatsine da aka yi, ƙarya ce. Ka taɓa ji wani ya haifi ɗan ci Allah Mai Tatsine? Sharri ne. Yadda aka ce maka ɗan ƙalaƙata, sunan babanka ne ya raɗa maka?
Ƙwarai kuwa.
Masharranta ne kawai. Ba wani addini ta tsine, ba wani mutum da aka mai ta tsine. An dai yi wani mutum an masa sharri.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba shi ba ne ne? Ni ban ma san san da aka yi shi ba, ni ban san san da aka yi shi ba. Mu ma kuma gashi kane mana sharrin, ba mu san shi ba ma ka zo kana haɗa mu da shi. Ba mu san shi ba, ka zo kana haɗa mu da shi. Amma kun san Muhammad Yusuf mai gidan suna zifi? A'a, ya za a yi ba mu san mutum ba ka zo ka riƙe mana ƙazafi? Wai Alƙur'anin nan nashi ne? Ni fa ina firamare 2 ne nake jin sanda ma aka ce an yi shi. To me zan ada, ina ruwana da shi? Shi nake bauta?
Kuma kenan manya.
To balle wannan yaran.
Gaskiya.
Dan 73 majabaki. To ba mutuwa yake gudu ba wannan yaran majabaki, kar ta zo wurin shi tun da yaro ne. Saboda haka ba yadda za ka yi ka kakaba mana wani mutumin da mu ba mu san shi ba ma, bai karantar da mu ba, ba shi aka yi wahayin Ƙur'ani ba, kuma ka zo ka yi mana ƙarya, kuma ka ce wai ana sa wa manya sunan banza. Da Allah, kai ba mutumin banza ba ne? Haka kawai mutum ya ce Ƙur'ani, ka ce mai tatsi ne, bai ji ba bai gani ba. Ka ce mai Ƙala Ƙata, bai ji ba bai gani ba. Majabaki ya ce da wani bunsuru a riga, a'a, shi ya yi laifi. Ya ce da wani tunkuza, shi ya laifi. To mu ɗin kawai gaba ɗaya mutuncin mu ba mu da shi. Saboda haka duk sunan da ka ga dama sai ka yaba mana, tatsine ne, Kala Kata ne. Mu ko muna da bunsuru a riga, muna da tunkuza, muna da Sardauna, muna da kwarkwata, muna da wa duka. Shi kenan, shine mu ne masu laifi. Karo kundila ina take?
A Kano.
Ina kanan ban santa ba. Ko da gidi ba zuwa gidan karuwa nake ba, na harka hesu ma'isha. To ya za a yi kuita mana kazafin suna haka kawai sai mu buɗe baki mu kwanta, kuma ku ce wai ana zagin manya? To mu ba manya ba ne, ƙanana ne ƙasƙantattu. To dan me Allah ne ce ku zage mu, muku mana kazafi? Karatu na duk fa munafici ne dan hukuma ta ce wai ana zagin man. Ina girman mutumin da ya ce da Qur'ani Kala Kata ba gara banza da shi ba ma? Ina girman yake?
Babu girman dama.
Ai hukuma ta riga ta san ba wani abu Mai Tatsi ne, sharrin munafukai ne kawai.
Ta ga.
Ba wani addini, ba wata aya ta Mai Tatsi ne, babu wani wahayi na Mai Tatsi ne, ba wata sura ta Mai Tatsi ne, ba wani mutum da ke Mai Tatsi ne bauta, babu wani mutum da yake cewa addini Mai Tatsi ne ke. Sharri ne kawai irin na munafukai. Shine ma ni ma ban san yadda ake shiga addini Mai Tatsi ne ba ma wallahi. Mu dai na musulunci mun san ana la ilaha illallah, ku na Mai Tatsi ne ya ake shiga? Masharranta da wannan sharrin ne fada suka dinga yi wa mutane ƙazafi a ƙasar nan.
Suka hana mutane da Qur'ani.
Suka hana mutane yadda da Alƙur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Suka yi wa Ƙur'ani ɓatanci. Yanzu gashi nan lokaci yayi, Allah ya ɓata ƙimar su. Sai ka ga a midiya, ɗan rawan midiya ma ya liƙa hotonsu ya nemi su. Su suka fara yi Ƙur'ani iskanci. Da ba ku yi Ƙur'ani iskanci ba, ƙimar ku ko ta duniya tana nan a riƙe.
Amma kun hayayyako Qur'ani, wancan yayi lacca jiya ba riba, wani sakaran kuma yau zai yi. To na je bai yi riba ba sai kai.
Allah ta.
Mu yanzu har kai zaka ce muna zagin mutane, da zagi da ƙazafi da ƙarya, duk abin da kai fa kai a matsayin kawai mutumin banza kake. Ba 'ya'yansu kake nema ba, ba kuɗinsu ka damfara ba, ba zuwa kai kace taimaka min da na ce ba ne ba. Wani ma a haɗa a gaisa ji yake bala'in duniya ya cin mai. Duk mun kau da kai. Amma shi kenan, saboda an ce tunkuza da wane da raƙumi yake kowa ne.
Karo kwandila.
Kai ka santa ni wannan karuwa, ni na magana busuru a riga ne ai.
Girma ya riga wayo.
Ga zabiya take ko zabiya? Sarkin kuka. Yanzu ba kukan ko? Allah ya taimaka mana. Amma gaskiya mune muku kashedi, matuƙar ba ku daina mana sharri da ƙage da zagi ba, ba wani mutum da za mu ga tsufansa. Wannan shine gaskiyar magana. Amma duk yarin takka yanzu ku duba ku gani ba training din baya da suke. Daga mai cewa zai sare ka da takobi zai sare ni, dama muna shiri da shi, ba zai saran ba. A Alhaji ba zai saran ba ko na je garin. Sai mai cewa kai ƙaramin dan iska ne. Sai mai cewa ina tafsiri Mai Tatsi ne, wai na rana da tafsiri Mai Tatsi ne, ni ma Mai Tatsinan ma ba abin da ya dan da shi ne, balle tafsirin sa. Kuma gashi yanzu an ce ga tafsirin nasa kuma ya ce maballi min kadira ne. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawl.
fi lahanil
In dai munafiki ne, daga tuntuban magana ma za ka gano shi. Kuma an ce da'awarsa ta mutu. Kuma shi kuma wannan mai lacca ƙarshe ya ce kuma ya yi da'awa, amma shi aka kashe, da'awa kuma ta miƙe. A wannan wata irin tuka da warwara ce? Ni ban ma san da'awa Mai Tatsinin ba, wallahi ban san ta ba ma. So nake a kawo mun ma in ji ya take. Mu dai Alƙur'ani muka ce. Ka san ko giya kake sha aka ce Alƙur'ani, ka san annabin sakuwa Annabi Muhammadu ne. Kuma bai sheka abin kunya ba da ya bar Qur'ani ko falle ɗaya bai bari ba. Doka ma ya la takatubu anni, kun ji suna karanta hadisin?
Na ruwan sama ne.
Saboda bai daidai da ra'ayi ba. Ga kafirci nan kaca kaca a media, duk wanda ya shiga ma media ya ɗau hoto, kana ji ya fi kowa zama tsinanne a wurin Allah, in ji hadisin. Amma sun ƙi yadda. Kuma a media ma ake laccan. A'a, wallahi mu dai ba mu fatan da za mu yi maka sharri, amma kai mana sharri, Allah ya ba mu dama guda biyu: wala in sabartum la huwa khairu, ko kurama ko ku yi haƙuri. Duk wanda aka yi ba a saba wa Allah ba. Wasu za mu yi haƙuri, wasu kuma za mu mai da martani. Saboda me yasa muke faɗin haka? Da wannan kalmar suke toshe jahilai kar su ga darajar Qur'ani. Ba wani karatu da suke da shi, magana ce ta tatsi ne ko ƙala ta jahili, kuma sai ya ga cewa wata musifa ce kawai. An hana shi me? An hana shi ganin girman Qur'ani.
Gaskiya ne.
In ba da haka wa ina ruwan za mu tsaya muna magana wani ƙala ko tatsi ne? Saboda jahilai kawai gani suke da gaske ne.
Allah gaske.
To Allah mun gode da ka ba mu Ƙur'ani, kuma muna fata ka ƙara mana ƙarfin hali yadda duk munafukai suka sa Ƙur'ani gaba, mu kuma Allah ka sa mu ƙara sa Ƙur'anin gaba.
Allah Allah.